Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Jama'a masu saurare, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Labaran Ƙirƙira, wanda channel ɗin One Arewa TV suke kawo muku. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin nan mai suna Tashin Hankali, wanda Maman Abdul ta rubuta. Nan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda Dija ta shiga makaranta kuma ta buɗe shagon sai da turaren wuta da na jiki. Za mu ci gaba a episode 18. Yau farin ciki suka tashi da shi saboda samun labarin haihuwar Habiba. Murna Dija take yi ko ita ta haihu iyakaci. Abu ɗaya mata cikas, makaranta. Sai ana jibi suna suka kama hanya har da Jami da ita ce ita ma za ta bi su. Da ƙyar wanta ya yarda ya bata. Aiko ta ga karamci da mutunta a gurin mutan Ɗorofi. Su Habiba da Fa'i kuwa sun sha surutu da tambayoyi. Da yake Fa'i ma gwana ce wajen surutu, sai ta samu abokiyar yi. Sosai ta sake a cikinsu kamar dama can ta san su. Mamaki ta yi matuƙa da ta ji cewar Mahmud ɗan Dija ne. Ba ƙaramin jinjina zurfin cikin Dija ta yi a ranta ba, saboda ko da wasa bata taɓa nuna mata alamun hakan ba. Sai dai fa ta yi mamaki kasancewar ganin sabbin ma'aurata take musu, amma ta ji har suna da kamar Mahmud. Lallai Uncle ya cika namiji da kowace mace za ta yi burin kasancewa da shi. Dan in dai ta Dija ce, dunkum ɗin nan wacce kunya ya yi wa katutu da wannan tarairaya tuni ya kau. Take ta ji kima da darajar Uncle Smart ya ƙaru a cikin idanunta, har tana ganin samun miji mai irin halin shi zai yi wuya. Mahmud kuma wani ji da shi take yi kamar ta haɗiye shi, sai wani nan nan take yi da shi. Tun yana ƙin sakin jiki da ita har ya fara sakewa. Sanda take nuna Mahmud ya bata matsayi na musamman a gurin mutanen gidan har ma da uban gayyan. Dija kuwa dama ta san Jami mai son ta ne da duk wani abu da ya dangance ta, saboda haka mutuncin Jami ya daɗa ƙaruwa a idanunta. Kwanaki 4 suka dawo, inda ita kuma Habiba aka wuce da ita Nguruje wajen wankan gida. Yarinya dai ta ci sunan Hajja Inna, wato Fadimatu. Ita ma kuma Hajjin suke ce mata. Komawarsu da wata guda Fa'ima ta haihu. Wannan karo ita da matar Hamma Atiku suka tafi. Shi kuma Smart sun tafi Kwatano sarin kaya. Yadda Jami ta nuna damuwar rashin ganin Uncle da Dija ta kira ta don ta san ba tare suka tafi ba. Abin sosai ya sosa ran Dija, sai dai bata nuna mata hakan ba. Ta dai sanar da ita shi ma yayi tafiya ne. Hira sosai suka yi ta yi, tana ta tambayar Dija mutanen gida ɗaya bayan ɗaya, tana kuma cewa a gaishe su, har cewa ta idan za ta dawo ta zo mata da Mahamudu. Amsa mata da to kawai Dija ta yi, amma ta san ko da wasa ba za ta fara ce musu su bata Mahmud ta tafi da shi ba. Kamar yadda lokaci yake gudu, haka cikin iko da hikima na Ubangiji Dija ta fara zana jarrabawar fita daga makaranta. Allah Allah take yi ta gama zana jarrabawar ta ɗan samu ta samu zama da lokaci ta taka Jami birki kan shishigewa uncle da take yi, saboda ganin abin nata yana so ya wuce gona da iri. Ita kuwa Jami zuwa yanzu babu abin da yake sa ta nishaɗi irin ta ganta kusa da uncle, shi yasa ma yanzu ko irin karar da take yi idan ya dawo ta fita ta ba su wuri ta daina. Sai dai shi ɗin ya shige cikin ɗaki ya bar su a falo ko kuma ya tafi. A ranar da za su rubuta last paper kuwa, zumuɗi da kewar classmates ɗinta ne suka haɗu suka tarar mata tun da ta safiya. Cewa take yi yau dai sai an ganta kawai idan za ta tsaya ta yi bankwana sosai da mates ɗinta. Shi ma Smart ce mishi ta yi kada ya zo ɗaukar ta, za ta dawo idan ta ƙare abin da za ta yi. Ciwon kan da ya kawo mata farmaki ne ya taka mata birki. Gaba ɗaya ta ji ta kasa samun nutsuwa. Hotunan da suke yi ma kala biyu kawai ta tsaya a kai da ita ta sallame su ta kamo hanyar gida. Wani irin mummunar faɗuwa gaba da tashin hankali ta ji sun shige ta lokaci guda saboda tsinkayen muryar Uncle Smart da Jami da ta yi a cikin kicin ɗinta daidai lokacin da ta sa hannu za ta buɗe ƙofar net ɗin da aka kewaye ƙofar su da shi. Ƙoƙarin ƙaryata kunnuwanta take, amma hakan ya gagara saboda yadda take jin muryoyin ke ratsa dodon kunnenta. Babu tantama muryar mace na Jami ce, sai dai bata jin abin da suke cewa. Wani irin jiri ne ta ji yana neman kada ita, sai da ta dafa jikin ƙofar ta tsaya. Cikin ƙarin tashin hankali ta jingine da jikin bango saboda jin shiru da ta yi.
Zuba ido ta yi ta ga fitowar Jami tare da tunanin irin matakin da ya kamata ta ɗauka. Abin mamaki, babu alamun Jami. Bata fito ba kuma ta daina jin maganar su. Take zuciyarta ta fara ayyano mata mummunan tunani game da dukkan su biyu. Kanta ne ya daɗa sarawa, zuciyarta na wani irin bugawa da ƙarfi, fat fat fat. Rintsa idanunta da suka soye ta yi don ko kaɗan ba ta ji alamun kuka ba, balle a kai ga tunanin samun sassauci. Wani irin ƙuna zuciyarta ke yi yana kuma daɗa ingiza ta cikin munanan tunanuka. Dole ta ɗau mataki kan Jami a yau kuma a yanzu, ba sai an ɗau lokaci ba kafin ta koma kan uban gayyar. Lallai ta yarda da maganar da ake cewa makashinka na tare da kai. Wato duk tsawon lokacin da Jami ta ɗauka tana nuna mata mutunci, ashe zuciyarta ba haka abin yake ba? Cin amanar ta suke yi da mijinta, ɗan uwanta wanda take jin ta yarda da shi fiye da tunanin mai tunani. Wani irin bushewa ta ji zuciyarta ta yi, ƙarfi ya fara shigarta. Jirin da take ji ya fara sakinta. Question papers da pen ɗin da ke hannunta ta watsar ta hanyar ƙofar gida kamar ana tura ta. Dube-dube ta shiga yi har Allah ya sa ta hango wata sharɓeɓiyar bulala. Cikin azama ta ƙarasa ta ɗauka, sannan ta juyo cikin zafin nama fiye da yadda ta fito. A hankali ta buɗe ƙofar ba tare da ta yi sallama ba, zuciyarta na tsananta bugawa. Takalmansu ta tsaya kallo tana jin wani ƙarin baƙin cikin yana shigarta. Lallai wannan shi ake kira tashin hankali. Mutane biyu makusantanta yau su suke cin amanarta? Kutsa kanta ta yi cikin falon tana ciza leɓenta na ƙasa cikin zafin rai. A hankali ta buɗe labulen ɗakin, cikin sanda take takawa za ta shiga ɗakin, idanunta suka sauka kan Jami da ke kwance a cikin kujera tana karkaɗa ƙafafu, idanunta a lumshe, fuskar ta ɗauke da murmushi, ga dukkan alamu ta yi nisa cikin tunani. Tunanin yadda za ta fallasa mishi sirrin zuciyarta take yi da kuma yadda take hango za ta iya samun nasara cikin sauƙi ba tare da ta sha wahala ba. Tunda dai yanzu sun yi sabo da shi har yana ɗan sakar mata. Bayan haka ta ɓangaren Dija tana ganin abu ne mai sauƙi saboda ta riga da ta san ta da sauƙin kai, kunya da kuma kawaici. Zai yi wuya ta samu matsala ta ɓangaren ta, har gwara ma uncle ɗin tana da ɗan shakka shakka. Hango yadda idan ta samu karɓuwa za su kasance cikin rayuwa mai daɗi cike da kwanciyar hankali take yi, shi yake sa ta yawan sakin murmushi. A yanzu babu abin da take jira irin ta ga fitowar shi daga cikin ɗaki. Yau dai ta yi wa kanta alƙawarin za ta bayyana mishi sirrin zuciyarta kafin matar shi ta dawo. Kayan jikinta Dija ta bi da kallo, wani ɗan banzan shiga ta yi na matsatsen wando wanda ya fito da dukkan ilahirin shape ɗinta, sai wani ɗan ƙaramin top da ta sa mai hannayen igiya ya kama ta tsaf. Shigar dai kamar mai zuwa club. Hijabinta na uniform ta cire ta wullar ta rage da iya riga iya gwiwa da wando na makarantar. Ba ta yi wata wata ba ta ɗaga bulalar ta lafta mata da iyakar ƙarfinta wanda ya yi sanadiyar zaburar Jami, tare da sakin wata razananniyar ƙara saboda azabar zafin da ta ji ya shige ta lokaci guda a bazata. Kafin ta yi wani yunƙuri ko ta fahimci abin da ke faruwa, Dija ta sake ta ƙarƙarewa ta zabga mata bulalar. Ware muryar ta sake yi ta zunduma ihu tana neman hanyar guduwa. Ita kuwa Dija cikin zafin rai take jibgar ta tsakaninta da Allah ta hana ta damar fita. Ganin ba za ta bar ta ba ya sa Jami ta fara ƙoƙarin kare kanta ta hanyar kaiwa bulalar wawura da nufin ƙwacewa. Amma ina, Dija ta hana ta samun damar aikata hakan, sai ma ƙara ƙaimi da take yi wajen tsalawa hannayen nata bulalar. Uncle Smart da ke cikin bacci ya farka ba shiri saboda jin ihun da Jami ke duk da bai tabbatar da wa ke ihun ba. Jin ƙarar bugu da ya yi ya ƙi ƙarewa ya sa shi fitowa daga ɗakin a sukwane. Abin da ya gani ne ya yi bala'in ƙulle mishi kai da bashi mamaki. Khadija mai sanyin hali da sauƙin kai yau ita ke jibgar ƙawarta abokiyar hirarta? To me ya haɗa su haka? Cikin azama ya ƙarasa ya riƙe bulalar da Dija ta ɗaga za ta sake zabgawa Jami ta baya. A guje Jami ta bar ɗakin cikin tarin azaba da zugin da take jin duk jikinta na yi mata. Dan Dija dukan hauka ta yi mata, duk inda ta samu sauke bulalar kawai take. Cikin huci da zafin zuciya Dija ta yi yunƙurin ƙwacewa, amma riƙon da ya yi mata ya hana ta samun damar hakan. "Ka sake ni," ta faɗa cikin takaici tana kuma daɗa fincikewa daga hannun shi. Juyo da ita yayi tana fuskantar shi ya ce, "Me ta yi miki ne, Khadija?"
Wani irin kallon sama da ƙasa ta yi mishi da idanunta da suka rine da ɓacin rai. Wandon blue shadda ne a jikin shi, sai farar vest, babu riga. Wani irin tafasa ta sake ji zuciyarta rayi. Wai me ta yi mata yake tambayar? Tsabar ya gama raina mata wayo, irin bai san da zaman Jami'an falon ba, ta ayyana hakan a zuciyarta. Yanayin da ya ganta ciki ba ƙaramin tsorata shi yayi ba, don zai iya cewa bai taɓa ganin ɓacin ranta irin haka ba. Kallon da take mishi kuwa kallo ne na tsantsan tsana da ƙyamata. Cikin kullewar kai ya sake cewa, "Me ya faru ne, Khadija?" Kwacewa ta yi daga riƙon da ya mata cikin zafin rai, ta nufi wajen kayanta ta fara haɗa cikin jaka guda. Biyo ta ya cike da ɗimbin mamaki ya ce, "Me kike yi haka, Momi?" Ko kallon shi bata yi ba, ta ci gaba da abin da take yi, tana jin zafin zuciyarta yana ƙaruwa, don ita a tunaninta raina mata hankali yake yi. Cikin mutuwar jiki ya tsaya yana kallon ikon Allah. Wannan wace iriyar zuciya ce da ita, duk da jibgar 'yan mutane da ta yi bata huce ba, har ma shirin barin gidan take yi. To wai ma me ya haɗa su haka? Har ta gama haɗa kayan, ta ɗauki kuɗi ta zuba cikin handbag, ta fara jan jakar ba tare da ta sake kallon shi ba. Ita kanta bata gama yanke shawarar inda ya kamata ta nufa ba. Gida can Ɗorofi za ta koma ko kuma gurin Gwaggwa za ta je? Idan ta je kuma me za ta ce musu ya haɗa su? Gwara ta je gurin Gwaggwa dai, tana ga zai fi da ta je Ɗorofi. Da wannan tunanin ta samu ƙwarin gwiwa ta nufi hanyar fita daga ɗakin. Da azama ya fincike jakar daga hannunta har ta yi taga-taga kamar za ta faɗi. Kasancewar ba wani ƙarfin kirki ne a jikinta ba. Ga ciwo, ga ɓacin rai, ga kuma tun safe rabanta da abinci. Dukan Jami da ta samu ta yi ma tsabar ɓacin rai ne da zafin zuciya. Taro ta yayi ta faɗo jikin shi yana binta da kallo. Tam ta rintsa idanunta don tsakaninta da Allah ba ta son kallon shi. Ko ni na yi miki laifi, bai kamata ki yanke min hukunci ta hanyar tafiya ki bar ni ba, balle kuma ni a iya sani na babu abin da na yi miki. Ki tsaya ki sanar da ni damuwarki, mu nemi mafita, shine abin da ya dace da ba tafiya ba. Yanzu ina kike nufin zaki je? Idan kin tafi me zaki ce yasa kika baro ɗakin mijinki? Wani kallo ta watsa mishi ba tare da shiryawa hakan ba. Jikinta har rawa yake yi tsabar fitina da ɓacin rai. Why is he acting innocent? Ta tambayi zuciyarta saboda ganin yadda ya maida kanshi kalar tausayi, ga kuma maganganun shi da ke nuna alamun kamar bai mata komai ba. Tafin hannunta ya kama yana murzawa a tausashe ya ce, "Momi, dan Allah ba dan ni ba. Ki daina min irin wannan kallon, ki sa a zuciyarki salama. Ki nutsu ki faɗa min abin da yake faruwa." Da sauri ta ƙwace hannunta tana bin shi da mummunan kallo. A ranta tana tuna da za ta iya babu abin da zai hana ta ɗuɗɗura mishi ashar, in zai samu ma har da ƙwararan maruka kafin ta bar gidan. Sai dai ta san abin da ba za ta iya ba ne har abada, shi yasa ma take so ta nisance shi kafin zuciya ya kai ta ga aiwatar da mummunan aiki. "Khadija, please tell me, me ya faru?" Ya sake tambaya a raunane. "Babu abin da ya faru. Tafiya zan yi in barka da Jaminka ku ci gaba da rayuwarku kamar yadda kuke so, dan ina ga zama na takura muku zai yi. Ba zan iya zama da kai ba, uncle, bayan na gane cewa amana ta kuke ci." Ras ras ya ji wani irin tsinkewar zuciya. Kar dai Jami gadar zare ta haɗa mishi. Ba dai kashe mishi aure take so ta yi ba. Tabbas alamu sun nuna haka. Idan idanun shi ba ƙarya suka yi mishi ba, wasu 'yan iskan dressing ya ganta da su saɓanin ɗazu da ta shigo da binjime mai hijabi. Tabɗi, lallai ya tabbata Jami shu'uma ce. Ya yarda cewa wata macen ta fi shaiɗan shaiɗanci. Wani tuƙuƙin ɓacin rai ne ya tokane mishi maƙoshi, lokaci guda yanayin shi ya canza. Cikin zallan ɓacin rai, muryar shi har wani irin shaƙewa take, ya ce, "Yanzu Khadija zargina kike yi? Duk zaman da muka yi da ke baki yarda da ni ba kenan? Har yanzu baki gama tantance halayena ba? Ni fa Khadija, ni kike zargina ina cin amanar ki da Jami?" Yana maganar ne yana nuna ƙirjin shi da yatsan shi. "Idan ke baki yarda da ni Khadija, wa kike tsammanin zai yarda da ni?" Ya ƙarashe maganar shi, muryar shi na cracking. Har zai ƙara magana sai kuma fasa, ya juya ya ɗauki rigar jamfan shi ya saka ya fita an zarce, zuciyar shi na mishi ƙuna. Kuka mai cin rai ta rushe da shi tare da zamewa ta yi zaman dirshan a tsakiyar ɗaki. Me hakan yake nufi? Da gaske babu abin da ke tsakaninsu, ko kuma yana so ya yi wasa da hankalinta ne?
A ɓangaren Jami kuma, tunda ta samu ta tsere ta shige ɗakinta ta zauna cike da baƙin ciki da kuma mamakin abin da Dija ta yi mata. San bata tsammaci haka daga gare ta ba. Kallon jikinta ta shiga cikin tarin takaici. Wai kamar Dija ce ta yi mata wannan irin duka har jikinta ya yi ruɗu-ruɗu? Ina, ba zai yiwu ba. Sai ta rama, ita ba ta samu cikar burinta ba, a barta da tsamin jiki. Ita a ganinta ma abun kunya ne a ce kamar Dija ta yi mata irin wannan duka. Tana ta sakawa da warwarewa ta ji an buɗe ƙofar su Dija. Leƙawa ta yi ta windo ta hango shi ya fito, fuskar nan a haɗe babu alamar annuri ko kaɗan. Kaɗa kanta ta shiga tana murmushin mugunta, yau dai sai dai a yi wacce za a yi, amma sai ta rama dukanta. Sai da ta tabbatar zuwa yanzu ya yi nisa ta fito a sukwane ta yi hanyar fat ɗin. Ita kuwa Dija zaune take a ƙasa ta jingina kanta jikin kujera a falo. Idanunta a lamshe, sai dai ita kanta bata san kalar tunanin da take yi ba. Da ƙarfi ta ji an banke ƙofar, sai da ta razana ta miƙe tsaye. Ido huɗu suka yi da Jami da ke huci kamar wata zakanya tana nufota. Dam dam Dija ta ji ƙirjinta na bugawa, saboda yau kam ta san ta shiga tara ba uku ba. Idan a girma ne ta san Jami ta girme ta, idan ƙarfi ne ta san bata isa ta haɗa ƙarfinta da Jami ba, dan kiranta na ƙarfafa ne. Ɗazuma da ta samu ta zane ta, ita kanta ta san dan ta shammace ta ne da bata wani da ƙaniyarta za ta ci. Cikin wani irin bayyanannen tashin hankali take kallon Jami, a ranta kuwa tunanin hanyar da za ta bi ta kare kanta take. Ganin ta kusa iso ta yasa ta saurin matsawa baya, cikin zafin nama ta rarubo kwalban turaren wuta. Sai ta goshinta ta kwaɗa mata. Ihu Jami ta yi tare da dafe wajen cikin azaba. Cire hannunta ke da wuya ta ga jini, ita ko Dija ganin ta fitar mata da jini a jiki, wani tsoro ya sake shigar ta, gashi babu hanyar guduwa dan Jami ta hanyar ƙofar fita. Wani irin kukan kura Jami ta yi ta daka tsalle ta yi kan Dija cikin barin jiki da zara idanun Dija ta kauce, zuciyarta na daɗa tsinkewa. Bata ankara ba ta ji ta bugu da jikin TV stand. Duk da zafin buguwar da ta yi bai hana ta saurin yunƙurawa. Dabara ya faɗo mata kamar ƙiftawar ido ta zare wayar AB daga jikin TV. Jami na ƙarasowa ta kawo mata duka a kafaɗa. Bata yi wata wata ba ta harɗe wuyan Jami da wayar Ebun daidai lokacin da Jami ta sauke mata mari. Cikin zafin nama ta murɗe igiyan a wuyan Jami. Ganin Jamin na ƙoƙarin murɗe ta, ta yi saurin komawa ta bayan ta, hannunta riƙe da igiyar. Da ɗan guntun ƙarfinta da ya rage mata da daddage tana cije haƙora ta jawo igiyar suka zube dukkan su biyu a ƙasa suna mai da numfashi. Jami na ƙoƙarin fitar da kanta daga cikin igiyar, ita kuwa Dija sai daɗa tamkewa take yi don ta san idan igiyar ya kubce mata kashinta ya bushe. Mirginawa Jami ta yi da niyyar hayewa kan Dija, ta ji an ɗago ta kanta ankara sai saukan tagwayen maruka ta ji a fuskarta. A gigice ta ɗago suka yi four eyes da Uncle Smart, fuskar na a murtuƙe ya yi jajazir. Ganin mai cetonta ya shigo ya sa ta sakin igiyar ta miƙe da ƙyar tana mai da numfashi. A hankali ta ja ƙafafunta ta shige ɗaki. Ko ba komai ta ɗan ji relief saboda marukan da ta ga ya kwakkwaɗa mata. Me ya dawo da ke ɗakin nan, 'yar iska? Kuka ta fashe da shi tana murza wuyanta da ya maƙale da igiya har yanzu. A hankali ta warware igiyar, zuciyarta na tsananta bugawa ga azababban tsoron da ya shige ta ganin yanayin fuskar shi. Kallon wuyanta yayi shatin igiyar yayi a zuciyarsa yana godiya ga Allah da ya sa shi tunanin dawowa gida yanzu. Ba don haka ba bai san irin ɓarnar da za su yi ba, don ya tabbata sai sun yi wa juna illa. A yadda ya lura, ita Khadija taurin zuciya da zafin rai ne yasa ta iya tsayawa haɗa jiki da Jami, yayin da ita Jami ya lura akwai ɗan banzan naci a tare da ita, ba don kuma taurin zuciyar Dija ba, ya tabbata sai ta yaba wa aya zaƙinta don ƙarfin ba ɗaya ba ne. Me ya dawo da ke? Ya sake faɗa a tsawace. Cikin kuka ta ce, ka yi haƙuri uncle, babu abin da na mata ta fa hauni da duka. Wani banzan kallo bita da shi sannan ya ce, babu abin da kika mata? An ce miki ita ɗin mahaukaciya ce da za ta hauki da duka babu dalili? Me ya shigo da ke ɗakin ta ba ta nan in the first place? Me kika zo yi? Kukanta ta ci gaba da yi, baƙin ciki 10 da 20 sun haɗu mata. To ma me za ta ce mishi a yanzu? Wannan damar ta riga ta kuɓuce mata. Kallon takaici ya bi ta da shi. Wannan idan ya tsaya dukanta ma illata ta zai yi a banza bayan wanda Dija ta yi mata. Dan ko ba a faɗa ba ya san yadda shatin igiyar nan ya fito a wuyarta ba ƙaramin wuya ta sha ba.
Ga fasasshen goshi har ya tasa, ga kuma dukan ɗazu. Ba da ke nake ba, ki tsaya kukan munafurci ko sai na nemo brodan ki ki bayani a gaban shi. Hantar cikinta ta je ta yi wani irin kaɗawa, jikinta ya ɗau ɓari. Ta shiga tuno warning ɗin da Aunty Tala take yawan yi mata a kan shi, kuma ta sha sanar da ita idan ta kuskura ta ji wani abu akan haka sai ta sanar da yayanta, kuma ba zai mata da sauƙi ba kan haka. Idan ba ta yi hankali ba ma maida ta gidansu za ta yi. Ita kuwa yanzu a rayuwarta babu abin da ta tsana irin komawa gidansu saboda rashin jin daɗi da kwanciyar hankalin da ke cikin gidan. Tunda Allah ya yi wa mahaifiyarsu rasuwa, matan baban suka sa ta a gaba. Kullum cikin baƙin ciki da ɓacin rai take. Dalili ma kenan da wanda ya je ya ɗauko ta daga ƙauyensu ya dawo da ita wajen shi, ya sama mata karatu har ta haɗa diploma. Cikin ƙarin sautin kuka ta haɗa hannayenta guri guda tare da durƙusawa. Dan Allah uncle, ka yi haƙuri, ba zan sake ba. Ko ƙofar nan ba zan ƙara zuwa ba tunda ba ta so. Better kuma ki tabbata idan na ga ko da ƙwarzane kaɗan a jikin matata, you must be in for it. Gyaɗa kai ta yi tana ci gaba da kuka kafin ta fice da tarin baƙin ciki ga tsamin jiki. Duk maganar da suke yi tana jiyo su daga jikin ɗakin. Gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi, sai ta samu kanta da tuhumar kanta da rashin kyautatawa uncle ɗin nata saboda saurin zargin shi da ta yi ba tare da tabbatarwa ba. Kife ya same ta kan gado ya wuce ta ya shiga toilet ya ɗauro alwalan la'asar ya fito. Ba za ki sallah ba ne? Abin da ya ce kenan yana shimfiɗa sallaya don yana tsoron sake fita ya bar su a gidan su kaɗai. Sumi sumi ta tashi ita ma ta shiga toilet ɗin kanta a ƙasa saboda wata iriyar kunyar shi da ke ɗawainiya da ita. Yana tsaye har ta fito, zura hijabanta bata yarda sun haɗa idanu ba. Kan sallayar da ya shimfiɗa mata ta je ta tsaya ya ja su sallah. Suna idar da sallah ta haɗa kai da gwiwa, fuskar ta yana kallon gefe, idanunta suna tsiyayar da hawaye. Bai jima sosai ba ya shafa addu'ar da yayi ya miƙe. Ya je ya haɗo mata tea har ya dawo ya same ta a yadda take, kuma har yanzu idanunta ba su bar tsiyayar da hawaye ba. Kusa da ita ya ajiye kofin tea ɗin yana motsawa da cokali ya kalle ta. Wai kukan me kike yi ne haka, ke da duka kuma ke da kuka? Share hawayenta ta shiga yi, ita kanta ba za ta ce ga takamaiman abin da yake sa ta kuka ba a yanzu. Sai dai ta san ba ta jin daɗin jiki da zuciyarta, duk da kuwa ta fahimci uncle ɗin nata bai da wani laifi. So take mata ba shi haƙuri kan bahaguwar fahimtar da ta yi mishi, amma bakinta ya mata nauyi ta kasa aikata hakan. Sai da fa duk da haka za ta so ta san abin da ya shigo da Jami bata nan kuma har ta jiyo su suna magana. Za ta so ta san wace irin magana suke yi. Tun da ya miƙo mata ta sa hannu ta karɓa ta fara kurɓa kaɗan kaɗan, ba don tana jin daɗin shi ba sai don yunwar da ta dame ta. Ya jima zaune yana kallon yadda take sha cikin rashin kuzari, ga fuskar ta babu alamun walwala, gashi kuma sai kawar da fuska take ba ta son su haɗa idanu. Iska mai zafi ya furzar sannan ya miƙe a sanyaye ya koma kicin ya zubo mata abinci. Ko ba komai ya san yunwa na ɗawainiya da ita. Zafin zuciya ne kawai ya hana ta neman abinci. Yana dawowa ya jiyo ta tana kwarara amai a toilet. To masu saurare, a nan za mu dakata cikin shirin namu. Domin jin ci gaba ko kuma sababbin shirye-shirye, ku yi subscribing ɗin channel ɗinku ko kuma ku ziyarci shafinmu mai suna onearewa.com. Samun labaran wasanni, al'amuran yau da kullum, labaran siyasa da sauran littattafai. Mun gode.